أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah yau za mu ci gaba da bahasi da muke yi akan zaman tsarin iyali, wato zamantakewa, za mu tsara iyalanmu ya zama sun tafi akan karantarwar Alƙur'ani da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da a'immatu ahlil bait alaihi salatu wassalam. A karatun da suka gabata mun yi magana akan mata waɗanda suke idda, ko sawawan idda ne na saki ko idda na wafati, baya halatta su yi aure har sai sun kammala iddarsu. To, a yau za mu yi wani maudu'i daban cewa talauci baya hana aure. Talauci baya hana aure shine maudu'inmu na yau, cewa la yu'tabaru al-faqru mani'an, ba a sharɗanta talauci a matsayin abu mai hana yin aure. A wannan kadiya na talauci baya hana aure, insha Allah za mu ambaci ayoyi guda uku wanda suke magana akan haka. Shine shi mutum idan ya zama talauci zai hana shi aure, to dole ba zai fita daga ɗaya daga cikin abu guda uku ba. Wayannan ayoyi kuma abin da za su bayyana mana kenan. Na farko, in dai bai da kuɗi, talauci ya hana shi aure, to ya auri waye? Ya auri baiwa. Yanzu ba maganan baiwa, yanzu ta riga ta wuce, saboda yanzu ba zamanin bayi ba ne. Kaga yanzu wannan ya faɗi a wannan lokacin saboda babu ita. Na biyu, ko kuma ya yi auren tare da talaucin, tare da talaucin nasa, haka nan ya ganganta dai a yi ta buga-buga har a samu a yi auren. Domin in ya yi hakan ya sa kyakkyawan niyya, Allah subhanahu wataala zai ba shi mafita. Domin annabi ya ce da yin aure da shirin aure da yin aure duk yana wurin Ubangiji. Zaka ga mutum bayi da komai, amma in ya tashi ya sa kyakkyawan niyya kuma sai Allah ta'ala ya mishi buɗa mishi ta hanyoyin da bai taɓa tsammani ba ya yi aure. Na uku, ko kuma in ya zama yanzu babu baiwa, sannan ga talauci, talauci ya hana shi yin aure, wato ya yi ya buga ya kasa yin aure, to me mataki na uku? Shine sai dai ya yi haƙuri, ya subir, wato ya yi haƙuri har sai mafita ta zo. To wannan su ne ɗayan hanyoyi guda uku da zai bi, ko dai ya auri baiwa, yanzu babu baiwa mun goge ta, ko kuma mene, haka nan ya ganganta ya ta fafatawa, ya ta roƙon Allah ya ba shi kuɗi ya auren tare da talaucin, biyu kenan. Ko kuma idan ba wancan ba wannan, to mataki na uku shine sai dai haƙuri, don ba yadda za a yi. In ya yi haƙuri ya ta juriya har Allah subhanahu wataala ya kawo mashi mafita. Ina fatan an gane. Wannan su ne abubuwa guda uku wanda insha Allah za mu karanto ayoyi guda uku akan kowanne daga ciki a bahasinmu na gaba insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.